Assalamu alaikum masu kallon mu, masu sauraron mu. Yau ma ga mu da sabon shiri mai farin jini mai suna Daga Kannywood. Shirin DZ Hausa TV su ne suke ɗaukar nauyin kawo muku wannan shahararren shiri mai farin jini mai suna Daga Kannywood. Daga bakin Ahmad Safwan DZ. Ga bakon mu, kun san shi, kun san waye shi, amma zai faɗi sunansa bakinsa. Aka ce waƙa a bakin mai shi tafi daɗi. Bakon mu, barka da shigowa wannan shiri mai suna Daga Kannywood.
A barka ka dai.
Da farko za ka gaya masu kallon ka sunanka, bacin ka faɗi sunanka sannan ka gaya masu kallon ka takaitaccen tarihin rayuwarka.
To, masu kallo da saurare, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Alhaji Dauda Ɗan Asabe Adakawa, wanda aka fi sani da Malam Barau Headmaster a cikin shirin Daɗin Kowa Wasa Farin Girki.
Masha Allah. To yanzu ka faɗi sunanka, yanzu sai kuma takaitaccen tarihi na rayuwa.
To, takaitaccen tarihi na rayuwa shine cewa ni dai an haife ni a unguwar Adakawa. Na yi makaranta ta firamare a nan unguwar Adakawa firamare, sannan daga nan na tafi makarantar sakandare ta Gamman Secondary School Gwammaja 1. Bayan na gama ta, na tafi yin karatu irin na addinin Musulunci da Alkur'ani, inda na sauke Alkur'ani a makarantar Ma'ahad Sheikh Ibrahim Mai Jalalaini. A bayan wannan na shiga harkar kasuwanci, inda daga baya na koma karatu, inda na tafi makarantar School of Health Technology, na yi karatun X-ray technician.
Daga nan shikenan kuma sai aka shigo masana'anta ta Kannywood kenan? Ko a'a, tun ana makarantar ma ana gwagwarmaya a cikin harkar industry?
To, alhamdulillahi, ita harkar gwagwarmaya ba industry aka fara ta ba. Kafin industry muke yin wasannin drama. Mun fara wasannin drama tun a 1978 a Adakawa Primary, a wata drama da ake ce mata Ɗan Alhaji. Wadda wannan drama ta Ɗan Alhaji drama ce wadda ta haɗa duk abin da ake nema a drama a wannan lokacin, dalili da manyan baƙi da kuma manyan mutane sun shiga cikin harkar tun a wannan lokaci, irin su Wakilin Arewa da mai girma wakilin dabbobin jihar Kano da shauransu, wanda suka ba wannan drama gata wadda ta shahara a wannan lokaci.
To baba, yanzu aƙalla ba a ƙasar ba, za ka yi shekara nawa a masana'anta ta Kannywood?
To, shi zuwan masana'anta ta Kannywood waɗansu shekaru ne da ake magana 1990, 1990 da wani abu. To amma tun kafin nan muna cikin harkar abin da ya shafi wasanni da shirya wasannin nan na drama. Ba zan manta ba, a 1984 zuwa da 85 na shiga cikin wata drama wadda ake yi a makarantar Gamman Secondary School Gwammaja 1, wadda ake ce mata Amfanin Ilimi ga Mata, a ƙarƙashin jagorancin wani zakakurin malaminmu, ana ce masa Malam Garba Turaki. A wannan lokaci drama ce wadda ta shahara, kusan duk wacce ta yi makarantar 'yan mata ta kwana a wannan lokacin tana da labarin wannan drama ko kuma ta ga wannan drama. Domin saboda ƙasaitarta, sai da ya zama na cewa ko drama kuke so a yi a makarantar ku ta kwana, to sai kun je Ministry of Education kun samu clearance sannan a yi.
An nemi dai permit kenan, an yarda, an amince.
Yawa, sannan a samu approval, sannan a zo makarantar a yi muku. Wanda da dama na san da na faɗa na ce ni ne nake yin role ɗin Umma a wannan fim ɗin, duk yan wannan shekarar ta san drama, to za san wa ake nufi.
sun san
To tun wannan lokaci aka shiga har kuma kawo lokacin da muka zo muka fara tunanin a ya za mu yi a shiga harkoki irin na Kannywood, wato masana'antar fina-finai, wadda dai aka ɗan fara da kaɗan-kaɗan, kuma har aka zo aka zama ana fitowa sosai a cikin fina-finan, ana taka dukkan rawar da aka ba wa mutum ya taka. To wannan shi.
To shekarun aƙalla za su kai shekara nawa kenan tun daga farawa zuwa yanzu?
A to, in an ce tun daga farawa, idan na Kannywood ne, ka fahimta?
Eh.
To sai a ce tun daga kamar shekara 15 baya na Kannywood kenan. Amma idan an ce drama ce mai sunan drama, Yawwa, in an ce to drama ce mai sunan drama, to nan sai a ce tun 1978, kaga akalla wajen shekara 40 kenan.
Tun daga har gida kenan. Gaskiya ne, haka shekarun suke.
To wannan shine.
To baba, daga farawa zuwa yanzu wa'anne nasarori aka samu?
A nasarorin da aka samu suna da yawa. Domin dama da kaɗan kaɗan ake faro abu har kuma a zo a kai matsayin da Ake ganin yau gashi ikon Allah, tun muna kallon su Ɗan Kurma, su Ɗan Haki, su Gasorogo, su Karo da Goma, a yasa Alhaji Buguzin.
Akai gaci.
Mu kuma Allah ya kawo lokaci, mu kuma yau mu ake kallo.
Gaskiya ne.
To wannan yana ɗaya daga cikin godiyar Allah da kuma irin gwagwarmayar da idan da mun yanke mun ce ba za mu ci gaba da shiga cikin harkar ba, to da ba a samu damar kawowa matsayin da ake kai a yanzu ba a cikin wannan harka ta drama da fina-finai.
Wai shin baba, shin magana nan da gaske ne ko a'a shaci faɗi ne na mutane? Ka san kowa harkar fim akwai yanda ya ɗauke ta. Wani mutan gari suna kallon 'yan fim kamar 'yan iska ne. 'Yan fim watsatsu ne, duk wanda ya shiga fim kallon ɗan iska ake masa. Shin wannan zance haka ne ko a'a shaci faɗi ne kawai na wasu mutane daban da suke wa harkar ƙazamin kallo?
A to wannan ai in kana jin zance na rashin fahimta, shine zance na rashin fahimta. Duk wanda yake cikin wata sana'a ko wata harka kowace iri ce, idan yana so ya zama ɗan iska a ciki, zai zama ɗan iska. In yana so ya fi wanda za a rinka kwatance da shi wajen mutunci da girmamawa, zai zama a cikinta. To wannan zance zance ne kawai na banza. Akwai mutanen kirki da yawa a cikin industry waɗanda ba za ka iya haɗa su da wani wanda yake tunanin shi baya harkar fim kuma shi mutumin kirki ne.
Gaskiya ne.
Saboda haka mutane suna da fahimtar abubuwa, sannan su da yawa mutane a society ɗinmu ba sa la'akari da kyan abin da izo. Kawai in ya zo kawai za su karɓe shi su sa shi a ransu a matsayin abu mara kyau, sai kuma daga baya ya zo ya zama mai kyan. In ya zama mai kyan kuma sai su rasa yadda za su yi su warware ɓatancin da suka yi wa abin.
Gaskiya ne. Kuma yawancin ma hakan in kaga ya faru, yawanci masu muzanta harkar daga baya su ne suke lallaɓa su ce ya za a yi su ma.
Haka yake mana, saboda mafi yawanci abin da suke faɗa ba gaskiya ce a cikin zuciyarsu ba, ka fahimta? Mutane da yawa a cikin harkar fina-finai yanzu, in na kawo maka misali, na ce irin su yayana na Congo, irin su yayana Malam Inuwa, ka fahimta?
Eh.
Yauwa, su dattijan arziki Bello Isaja, ko ba haka ba? Da yawa da yawan irin waɗannan mutane dattijai a wannan harkar, ko ba haka ba?
Gaskiya ne. Gaskiya ne baba.
Yauwa, suna da mutuncinsu wanda har yanzu sun fi da yawa wanda yake wa karkar kallon rashin mutunci mutunci.
Sosai.
To wannan shine.
To shin da gaske ne, ka san aka ce 'yan fim wannan na jin haushin wannan, waccan na jin haushin waccan, yawanci a tsakaninsu a fim ne za ga ana walwala ana nishaɗi, amma a zahiri wai ba wani magana ma suke da juna ba, ba kyakkyawar alaƙa a tsakaninsu. Shin da gaske ne gaba suke a tsakaninsu, sai kawai a fim a ga an dage ana ba da yadda ya kamata, kamar a fili ma haka abin yake?
Ba haka ba ne. Abin da yake da akwai shine, duk lokacin da kake ƙoƙari ka yi nasara akan wani abokin da kake tunanin shi ma yana ƙoƙarin ya zama zakara, to dole wannan gwagwarmayar za ta sa a ga kamar ba kwa shiri, domin matsayin da yake kai kake ƙoƙari ka kai. Shi kuma ƙoƙari yake yi ya wuce nan ya yi ma fintinkau.
Gaskiya ne. Sosai.
Saboda haka duk abin da yake akwai competition, zaka ga kamar masu neman competition ɗin su biyu, zaka ga kamar ma ba sa shirya tsakaninsu. Amma kamar yadda ka faɗa, fim abu ne mai kyau na wayewa da basira da ilimi.
Gaskiya ne. Kuma ita harkar fim ɗin ma sai kana da ilimin da wayewa ma zaka iya yin sa.
Dole, idan baka da su, abubuwan da ake yi a ciki kana ji kana kallo ba za iya yin su ba.
Sai dai ka kalla, wallahi haka ne.
To saboda haka wannan ya ja cewa duk abin da mutane suka haɗu suna neman sa, to ya zama competition. A cikin wannan neman competition ɗin sai kaga kamar wani da wani ba a shiri. Kamar tsari ne na siyasa.
Gaskiya ne.
Mafi yawanci 'yan siyasa in suka haɗu da 'yan uwansu, wanda aka yi takara da wanda ita takarar da wanda bai ci ba, Sun fi kowa son junansu. Amma lokacin da ake fafata wannan, kowa yana so Kowa mantawa yake.
Gaskiya ne. Kowa manta yake da akwai wata alaƙa ma.
Saboda haka wannan rashin kyakkyawar fahimta ce ta menene harka ta neman abu a cikin rayuwa.
Gaskiya ne.
Kwata-kwata babu rashin zancen rashin jituwa, kuma dama ba za ka hana 'yan adam wani lokacin a samu sabawa tsakanin wani da wani ba.
Gaskiya ne.
Wannan kusan halitta ce ta 'yan adam, dole sai dai ka yi haƙuri da ita, ka kalli 'yan adam a haka.
Gaskiya ne, Malam Barau na shirin Daɗin Kowa kenan, wasa farin girki. To yanzu baba.
DZ Hausa TV, DZ Hausa TV, DZ Hausa TV, na kira sau uku. Jama'a, assalamu alaikum. Na san za ku tambaye ni ku ce me yasa nake ta koda wannan channel ɗin. To abin da yasa nake ta koda wannan channel ɗin, channel ne da yake kawo mana fina-finan Hausa masu nishaɗantarwa da comedies comedies wanda ko mai hawan jini in ya kalla sai ya ji ya warke. Da kuma waƙoƙi na Hausa wanda suke sa mu nishaɗi da nishaɗantarwa da kuma faɗakarwa, wanda zaka kalla ka ji kayi dariya, kayi nishaɗi cikin kwanciyar hankali. Shi yasa nake ƙara gaya muku kar ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar an ɗaura. Kar ku manta fa, DZ Hausa TV, DZ Hausa TV, ku danna ƙararrawa fa. Na gode, masoyana. Masoyana maza da mata, sunana Amina Lawan, wadda jaruma a masana'antar Kannywood. Ku kasance da Matafiya Hausa TV domin kallon fina-finan Hausa da comedy da waƙoƙi na Hausa. Don haka ku biyo mu ku sha kallo. Na gode. Sannan ina farin cikin sanar da ku cewa akwai shahararren series da za a dinga sako muku don ranar Laraba mai suna Matafiya. Don haka ku kasance da mu. Na gode.
Wallahi ai bidiyo ne ma da ke ba kamata a ce an ɗan samu abin status ko ba haka ba?
Ya haka ne wallahi.
Yawwa, ga mu muna gabatar da wata shahararriyar waƙa da ma sunanta.
Ba zan bar ki ba.
Da kuma
Duk inda na yi menene ko duk inda na yi jira. Duk inda kika kira zan amsa in na jiyo abu.
Na gane, gaskiya ne. Wannan waƙa ta duk ana nan dab da aikin ta, kuma ku bibiye ta.
Insha Allah za ku same ta.
Yawwa, masha Allah.
Mun gode sosai sosai.
Sunana 'yar gatan baba, wacce kuka fi sani da Mima. Ku ci gaba da kallon tashar mu, wato DZ, domin samun fina-finai, waƙoƙi, comedy da abubuwan ƙayatarwa tare da nishaɗantarwa. Na gode. DZ farin ciki, DZ farin cikin al'umma. DZ farin ciki. DZ Hausa TV taku ce.